Alhadisul khamis, hadisi na biyar, an ummul mu'minina, an karɓo daga uwar mu'minai, Ummi Abdullahi, uwar Abdullah, Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha yadda Allah tabbata a gare ta, qalat, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, man ahdatha fi amrina hada, wanda ya fara daga wani abu daga cikin lamarinmu wannan, ma laysa minhu, wanda bai kasance daga gare mu ba, fa huwa raddun, wannan abun an mayan masa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin, ya zo a cikin wata riwaya ta Muslim, man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a cikinsa, fa huwa raddun, to wannan aikin an mayan masa. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. Ummul mu'minin kaniyatun wa tashrifun li azwajin nabi, kinaya ne da ɗaukaka ga matan annabi. A hadatha, ibtada'a, fararwa. Amrina, shari'atuna, shari'anmu. Radda, raddun gaira maqbul, ba ansa ba. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Tarwilana Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha da Allah tabbata a gare shi ta rawaita gare mu hadal hadis, wannan hadisin. Wa hiya ahabbu azwajin nabiyil karim, ita ce mafi soyuwa a matan annabi tsira da mace Allah tabbata a gare shi, ba'da Khadijata, bayan sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, da Allah tabbata a gare ta. Wayar lana tarikh, tarihi ya rawaita, anna Aishata, cewa na Aisha, ɗalabat minar rasuli, ta nema daga manzo, yauman, wata rana, an yi kanniha, da ya mata kinaya, tashrifan laha, dan ɗaukaka gare ta, haisu lam talida lahu, yayin da bata haifa masa ɗa ba. Kakan naha bi ibni uktiha, sai ya mata kinaya da ɗan ɗan uwanta Abdullahi bin Zubair, Abdullahi ɗan Zubair shine ake ce mata Ummi Abdullahi. Wato wannan Abdullahi shine Abdullahi bin Zubair. Wal hadis, hadisin muwajjihun ila, yana fuskantar da mu ne zuwa ahlul bid'ah, ma'abota bid'a, wal fitani, da fitina, wallazina yashawwihuna ruhal Islami, wanda suke kawo kokonto daga ruhin musulunci, wa yadkhuluna fihi, suke shigar da shi, ma laysa min al-aqaid diniya, wanda babu ka'idojin addini a cikinsa, wal ahkami shari'a, da hukunce-hukunce na shari'a. Wa yuhdisuna fi shari'a, suna farawa a cikin shari'a, ma laysa lahu sanadun, abin da bai da dangane, wala dalilun, bari dalili, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da hadisan manzo Allah. Wal bid'i, biɗa fi asrina hada, a cikin wannan zamanin mu, kasiratu, tana da yawa. La taktafi ma yatamassaka bi shari'atillahi, ba ta koyuwa ga wanda ya riko da shari'ar Allah, wallati lam tatruk sagiratan wala kabiratan, wanda bata bar ƙarami ba bare babba, illa waddahatuha, har sai ta bayyana, wa haddadatuha, kuma ta kididdigu. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, darussan da an fa'idanci da su daga cikin wannan hadisin. Al-bid'atu, biɗa, fitnatun, fitina ce, tahdimu bina'il islam, tana rushe ginin musulunci, ginuwar musulunci. Al-thani, na biyu, muhdisul bid'at, farar da biɗa, aduwwul lidinihi, ƙiyayya ce ga addini. Al-thalis, na uku, alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi, dariqun mustaqimun ila Allah, hanya ce madaidaiciya zuwa ga Ubangiji. Tajannubu ahlul bid'ah, girman ma'abuta biɗa, ismatun, da laifin su, bin mukhalifati shari'a, daga sabawa abubuwan da suke na shari'a. Al-khamis, na biyar, kun da'iyan haliman, ka kasance mai wa'azi cikin tattausan kalamai. Wata jannab hulusar fitan, sannan kakka ɗaukaka, kakka ba Tada fitina goyon baya. On the authority of the mother of faithful, Aisha, may Allah be pleased with her, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "He who innovates something in this matter of us, that is Islam, that is not of it will be have it rejected by Allah." Al-Bukhari and Muslim. In one version by Muslim, it reads, "He who does an act which we have not commanded will have it rejected by Allah."